Wanda ya lalata 'yar wani, ya lalata mata tarbiyya, to ya shirya, shi ma sai an yi wa 'yarta 'yarsa. Kaga yaran nan da kake gani suna zirga zirga, 'ya'yanka, kaga wanda kake zuwa kana ɗauka kana lalata da su, ko kana kabari ko kana raye, sai wani ya ɗauki 'yarka yayi da ita. Wata mata tana cewa ga abin da mai gidanta yake. Nace tausayinki da nake ji, kuna da 'ya'ya mata? Ta ce eh. Nace to ki tausaya wannan 'ya'yan, ki musu kuka. Yanda ubansu ya je ya ɗauko 'ya'yan wasu ilalata, to ke ma ɗin sai an ɗauki naki 'ya'yan, komin hijabinki komin niƙabinki, sai an ɗauki naki 'ya'yan an lalata. Saboda me? Ubansu ya lalata 'ya'yan wasu. Man zana zuniya bihi walau bi khifari darihi. Duk wanda ya zina da wani sai an yi da nasa, ko da a katangar gidan shi ne. Da haka masu neman mata a cikin maza, ku ja musu hankali su sai wa 'ya'yansu mata mutunci. Ko baka daina dan Allah ba, ya kamata ka daina dan 'ya'yan da kake kyankyasawa.